أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, salati da tsira da aminci su yawaita ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Littafi da ke gaban mu littafi ne na Minhajul Muslim, wallafar Sheikh Al-Allama Abubakar Jabir Al-Jazairi rahimahullahu ta'ala. A wancan sati mun tukake akan al-fasl as-sabi' fi hukm al-haid wan nifas, wanda mun tukake wannan fasali a ƙarshen bayani da malam yayi akan ma yubahu ma al-haid wan nifas, wanda yau cikin taimako na Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi sabon fasli, al-fasl ath-thamin fi salati. Domin malam yana magana ne a cikin ɓangaren albabun rabi' fil ibadat, idan ban manta ba. To cikin ibadodi akwai babbar ibada, ita ce sallah. Shine fi salati, game da abin da shafi hukunce hukuncen sallah. Domin wannan littafi littafi ne wanda malam ya dora wa kansa tanawuli ko tattaunawa akan bangarori daban-daban wanda za su taimaka wa musulmi mai imani game da nagarta, tun kama daga ɓangaren imani da Allah da manzannin Allah da littattafai da imani da kaddara ta alkhairi ta sharri da ababe da malam ya tattaunawa akai. To in an ce Minhajul Muslim, dama littafi ne wanda yake ƙunshi akan wani girgam na musulmi wanda zai kai komo a kansa. Da zaka tsaya a wannan littafin zai buɗe maka ƙohohi da yawa da ɓangaren abin shahi ibadodin ka da zaka tsayu a kansu. To malam sai yake cewa fihi 14 mada. A wannan littafi akwai bangarori guda 14 da malam zai tattauna akai. Almadatul ula, ɓangare na farko, fi hukumiha, malam zai tattauna akan hukuncin sallah, wa hikimatiha, da hikimar farlanta ko kuma hukunta sallah, wa bayani fadliha, da kuma bayani akan ainihin ita ainihin da bayanin fadla ta sallar kanta. Abu na farko, hukumus sala, hukuncin sallah a shari'ar musulunci, ya shin wajibi ne ko kuma a'a mustahabi ne ko sunna ne? Malace as-salatu faridatullahi ala kulli mu'min. Ita sallah farilla ce ta Allah, wani abun farlantawa ne daga gun mahalici shine Allah, ala kulli mu'min, ga dukkan wani mummuni da ya imanin cewa Allah zai tsayar da shi ya bincika ayyukansa. Idh amara Allah ta'ala biha, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni game da ainihin yin sallah, fi ghairi ma ayatin min kitabihi, ba a aya ɗaya a cikin littafinsa ba, ma'ana ba a cikin aya ɗaya a cikin Alkur'ani ba Allah ya yi bayani akan wajibtuwar sallah. A'a, ayoyi masu yawa ne suka yi nuni akan. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa a cikin faɗinsa a suratul Nisa aya ta 103, Allah ke cewa fa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Inna salata, kun ga ita wannan sallah, kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ta kasance ga mu'mini kitaban ai maktub, ma'ana abu ne wanda ya zamanto abun farlantawa, mawqutan shine abin yi wa lokaci. Lafazi na aqimus sala, wannan fi'ili ne na umarni, wanda kuma ka'ida ce sananna a wajen malaman usul fiqh, al'amru yaqtadi al-wujub. Duk in kaga umarni to yana hukunta wajibci ne, illa idza wujida qarinatun tasrifuhu an al-wujub ila al-istihbab, sai idan an samu wata qarina, alama da take fitar da wannan abun daga farlanci zuwa ga mustahabanci, to babu wata Qarina da aka samu da ta sauke sallah daga farlanci zuwa ga wani abin daban. Da aka faɗin Allah, fa aqimus salata, ku tsire sallah, inna salata, lalle ita sallah, kanat alal mu'minina, ta kasance ga mummunai, kitaban, abun wajabtawa ne, kuma mawqutan, abin iyakancewa lokaci. Wa qala, Allah ya faɗa a wani gun a suratul Baqara aya ta 238, Allah ce: hafizu ala salawati was salatil wusta. Hafizu, ku kiyaye, ala salawati, abusa sallolinku, was salatil wusta, da kuma sallah ta tsakiya, ita ce sallar la'asar, da nassin hadisi ingantacce daga gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malaman usulul fiqh suke cewa anan min babi dhikril khas ba'd al'am, wannan iya daga cikin babi ne ya sallah ta tsakiya tana cikin hafizu ala salawati, tana cikin as-salawati. Suka ce ba komai isa Allah yake irin wannan ba sai dan bayyana girman wannan al'amarin. Sai Allah ya keɓance shi da ambato na musamman, saboda ita sallar la'asar sallah ce wanda yawa yawan mutane suke sakaci a kanta. Sallah ce wanda yawa yawan mutane suke bacci su gafala, wani ba zai tashi ba sai bayan ma rana ta fada. To sai Allah ce a kiyaye ta, saboda hadisi ya inganta, duk wanda ya bar sallar la'asar to kamar ya rasa iyalansa ne. A wayi gari baka da komai, kawai ka wayi gari ga kaɗan da magaran ne da gidanka da gidan uwayenka da 'ya'yanka da jikokinka da danginka, amma ka kai batan kai ka rasa ina ne gidanku, dukiyanka ka rasa ta, kayi asarar komai. To duk wanda ya bar la'asar abin da zai same shi kenan. To shi sa ambatanta a keɓance akwai wani babban al'amari a kai. Waja'alaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya sanya ita sallah alqa'idata thaniya, qa'ida ce ta biyu. In muka ce alqa'ida shine me? Rukuni, gimshiki. Gimshiki ne na biyu min qawaidil Islam, daga cikin gimshikai na musulunci al-khamsi guda biyar. Faqal, manzala ya faɗa, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci a bisa ka'idoji ko a bisa ginshikai ko a bisa rukunai guda biyar. Ginshiki na farko, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wannan tare suke, a ɗanfare suke, ba ka raba su. Shaidawa babu abun bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, da shaidawa Annabi Muhammad bawa ne na Allah. Kuma bayan tauhidi ita take biyowa baya. Saboda girman sallah da matsayinta, manzon Allah, Allah bai aiko da mala'ika Jibril alaihi salam ba ya farlanta masa farilla ta sallah sai da Allah ya tattaki da annabinsa daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa ga Sidratul Muntaha, har zuwa magariyar tikakewa zuwa ga fada ta Allah. To aka ce ga salloli ne ya kai Annabi Muhammad, wanda yake nuna mana girman sallah a cikin addinin musulunci. Kuma sau da yawa manzon Allah idan ya aika ɗan aike zuwa ga gariruwa zai ce idan ka tafi zuwa ga waɗannan bayan Allah, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadati Allah ilaha illallah. Aje a zo abinda zaka fara kiran su akai su shaida lalle babu abun bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, su shaida Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne. To fa inhum ata'uka lidhalik, idan su maka biyayya za su yi tauhidi, to fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Allah ya farlanta musu salloli na lokaci guda biyar a kowane dare da yini. A ashe sallah tana da girma. To shine anan mala yake ba mu labarin cewa ko yake karantar da mu cewa sallah tana da girma. Fatarikuha yuqtalu shar'an, mai barin sallah yace ya fasa a shari'ar musulunci za a nemi ya tuba. Wa da kai sallah, in yace a ba zai yi ba, sai a bar shi ƙarshen lokacinta na daruri. In ya ƙi to hukuncin kisa ya kama shi, matuƙar baligi ne mai hankali. Wal mutahawanu biha fasiqun qat'an, mai wasa da sallah, ayi sallah ba zai yi ta a lokaci ba, yana ji ana sallah ya ci gaba da baccinsa, ba bacci yake ba, sai ya ga dama ya yi ta. To kaga wannan fasiki ne a cikin musulunci. In ana neman fasiki lamba ɗaya ka nuna shi. In an ce fasiki ba sai mashayin giya ba, duk mutumin da zai huta domin me lafazi na alfisqu a larabci Da ya isa ya rubuta maka hikimomin da Allah ya yi game da yin sallah, sai dai a ɗan baka wani ɗan so mun taɓa akai. Wa min al-hikmati fi shar'iyyati salat, iya daga cikin hikima game da shar'anta yin sallah, to annaha tutahhiru an-nafs, sallah tana tsarkake rai, tana tsarkake zuciya, wa tuzakkiha, kuma tana daɗa rai akan aikata ayyuka na alkhairi. Wa tu'ahhilu al-abd, tana cancanta wa bawa ne munajatillahi, game da ganawa da Allah ta'ala madaukakin sarki, fi duniya, a gidan duniya, wa mujawaratihi fi daril akhirah, da kuma samun maƙwabtaka da Ubangiji subhanahu wataala a ranar alkiyama. To wannan hikima kare ta isa yi, saboda duk a yayin da sallah ta nagartu, to hali ma da halaye sai sun nagartu. Idan sallah ta gyaru, to tana sa ɗan adam ya zamanto gyararre. Da malam ya kawo cewa tana kuma cancanta wa bawa ganawa da Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce aqrabu ma yakunu al-abd wa huwa sajid. Inda bawa ya fi kusa da Allah gab da gab, to kana sujada. A ina yake sujada? A cikin sallah. Kuma addininka ya baka kowa a buɗe sau biyar a ƙaranci. Allah ya ce bawa zo ka gaya mun matsalolinka. Tsakanin asuba zuwa sallar azahar ka huta kasuwa ko za ka huta kasuwa, akwai matsaloli tsakaninka da iyalanka, akwai matsaloli yayin hawan abun hawa, akwai matsaloli yayin da za ka je kasuwan kanta, akwai asara, akwai samu, gurin aikinka akwai matsala. To idan ka ga wannan matsala za ta gito ko ta gito, to Allah ya ce ga nan azahar mu gamu. In ka zo suka ce ya Allah ga matsala kaza, ga matsala kaza, duk duniya ba wanda ya isa ya yaye mai ita sai ka, ya Allah a yaye mana ita. Sannan kuma akwai abin da zai iya gitarwa daga azahar in zuwa la'asar kuma, nan ma Allah ya ƙara baka ƙofa ka zo ka ƙara kawo matsalarka. Daga la'asar zuwa magariba nan ma dai akwai abubuwan da su iya gitarwa. To Allah ce bawa dai ƙofa a buɗe take, zo ka kawo matsalolinka. Tsakanin magariba da isha'i dare yayi akwai matsaloli, gashi nan zaka gamu da Ubangijinka. To tsakanin isha'i da asubahi, diba da cewa zaka yi bacci, kuma a cikin bacci akwai ababe da yawa da suke gittawa. Wani cikin dare zai ji labarin mumuna a rayuwarsa. To Allah ce ga asubahi kuma. Shi yasa sallah hikimar ta in aka tsaya a nan kadai wallahi ya isa bayani akan hikimar yin sallah. Bawa ƙofar Allah a buɗe take ta ya gaya wa Allah matsalolinsa, ma'ana kuma ya kai kuka gurin me? Gurin magani. Ya kai kuka gurin wanda cutarwa da amfanarwa a hannunsa take. Kuma duk duniya babu addinin da yake da irin wannan gata in banda musulunci. Coci sai ladi ladi, Yahudawa sai subdu subdu, wani addini ma sai shekara shekara, amma musulunci kullum a mafi karanci to dolanka an wajibta maka sai ka gamu da mahaliccinka sau biyar, sai ka je ka gaishe shi kuma ka gaya wa Allah matsalolinka. Sannan ma da ce ga wata hikimar daban, kama annaha tanha sahibaha anil fahsha'i, kamar yadda kuma ita sallan nan tana hana ma'abucin kiyaye ta game da aikata alfahsha wal munkar da abinki. Qala ta'ala, Allah ya faɗa cewa wa aqimis salata, ku tsaya da sallah, inna salata, ita sallah, tanha anil fahsha'i, tana hani akan alfasha. Lafazi na alfasha shine ma qabuha fil a'mal, duk abin da ya muni a cikin aiki, shan giya, ƙarya, gulma, kisa, sata, yaudara, cin amana, hasada, cutar da uwaye, rantsuwa a cikin kasuwanci, cin riba, duk wani mugun aiki, to sallah tana hana shi, amma sai ta nagartu. Wal munkar, da duk wani abin ki, in dai sallah ta gyaru to wannan abubuwan za su gyaru da taimakon Allah. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin magabata, ce man lam tanhahu salatahu anil fahsha'i wal munkar fa salatuhu wa balun alaihi. Yace duk wanda kaga iya sallah amma sallansa ba ta hana shi aikata alfasha da miyagun ayyuka, to sallarsa ta zama to masa bala'i a gare shi, ma'ana dai sallar ba ta da amfani a tattare da shi.
Yasa malamai suke cewa daga cikin alaman cewa sallanka tun a duniya an nuna maka cewa tana karɓuwa a gun Allah, to shine duk wasu miyagun ayyuka ba za a gan kana aikata ba. Amma kana sallah kana shan giya, kana sallah kana zina, kana sallah kana zuwa ka ci kuɗin banki ka ci riba, kana sallah kana cutar da mahaifanka, kana sallah kana shirka, kana sihiri, kana tsubbu, kana sirce-sirce, kana binne-binne a makabarsa. A mala, ka je ka binciki sallanka, akwai matsala. Saboda aya alqur'ani ba ta daina aiki. Allah ba zai ce ba inna salata tanha anil fashai wal munkar, kai kuma kana aikata alfasha da almunkar shekara 30 ko 40 kana yin ta, to ka je ka binciki sallarka, akwai matsala. Ma da shi fadluha, sai fadla da albarka da alfano na sallah. Ma da ce yakfi fi bayani fadilati sala, ya ishe mu game da bayani akan darjoji na sallah wa izami sha'aniha da girman sha'aninta. Ma da ce qira'atul ahadith an-nabawiyyah taliya, karanta waɗannan hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masu zuwa. Awwalan, abu na farko, qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fadar tsira da amincin Allah su daɗa yawaituwa a gare shi, yace ra'sul amri al-islam. Manzo Allah ke cewa kan al'amarin musulunci, in an ce ar-ra'su, akwai wata halitta da za ta rayu babu kai? Babu ita. To kan al'amarin musulunci shine ainihin kan al'amarin addini shine al-islam, musulunci. Wa amuduhu, gimshiki wanda musulunci yake doke, wanda musulunci yake haye a kansa, to shine as-salatu, ce sallah. Wa dhirwatu sanamihi, kololuwan tozan musulunci kuma shine al-jihadu fi sabilillah, yin jihadi a bisa tafarki na Allah. Ashe barin sallah barin addini ne. Abu na biyu, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, farasa tsira da amincin Allah su daɗa yawaituwa a gare shi, yace bainar rajuli wa bainar shirki aw al kufri tarkus salati. Abinda ke bambanta mutum da shirka da kafircewa Allah shine barin sallah. Duk wanda yace ya fasa sallah amma zai yi azumi, zai yi aikin hajji, zai yi umara, zai hudda zakka, zai yi uwayensa biyayya, zai karanta alkur'ani, duk wani umarni da Allah ya yi zai yi, sai ce shi kawai a yahe mai sallah ce ba zai iya ba. Me matsayinsa? Kafiri ne lamba ɗaya. Saboda manzon Allah ya ce abin da ke bambanta musulmi da kafirai da abin da ke bambanta musulmi da mushrikai shine barin sallah kawai. Kana barin sallah to ka fice daga cikin musulunci. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid dini. Fa in tabu sallam. Fadar manzon rahma tsira da amincin Allah su karta bata a gare shi, umirtu an uqatila nasa, an umarce ni na yaƙi mutane, na medo su daga bautar wani Allah zuwa ga bauta ta Allah wahdahu la sharika lahu, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida cewa babu abun bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, su shaida lalle annabi Muhammad ma'aiki ne da Allah, wa yuqimus sala, su tsaye da sallah, wa yu'tu zaka, su bayar da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, idan suka aikata haka, to asamu minni dima'ahum. Manzon Allah ka waɗannan mutanen sun musulunta ko ba su musulunta ba, musuluncinsu na gaskiya ne ko kuma na yaudara ne, sai manzon Allah ku tsaya ku saurara lokacin kiran sallah. Idan an ji sun yi kiran sallah, to alamun cewa tabbas garin nan ya karɓi musulunci, ba za a shiga a yaƙe su ba. Wa amwalahum, dukiyansu ma ta tsaro a gabari na, illa bi haqqil islam. Mamaci suka ce su ma sai an kashe shi, to kaga illa bi haqqil islam, shi ma sai a kashe shi. Kalmar shahadarsa da sallarsa da azuminsa za su masa amfani ne, amma sai an je can. Shi ne illa bi haqqil islam. Wa hisabuhum ala Allah azza wa jalla, sakamakon binciken al'amarin su ɓoyayye ya tabbata ga Allah mai girma da buwaya. Abu na huɗu daga cikin fadloli na sallah, Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama, fadar manzon rahma tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, inda ma su'ila an ayyil a'mali afdal, a yayin da aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu ayyuka ne mafifita a gun Allah. Faqala, sai manzo Allah ce as-salatu li waqtiha, yin sallah a farkon lokacin ta, babu abin da Allah yake so sama da wannan. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗan manzon Allah tsira da amincin Allah su karta bata a gare shi, mathalus salawatil khamsi, misalin salloli na lokaci guda biyar, ka mathali naharin, kamar misalin ƙorama ce, azbin daddada mai ruwa mai daɗi, ghamrin mai kwarara, bi babi ahadikum, a ƙofar ɗayanku, yaktahimu fihi, da yake ninkaya a cikin wannan ƙorama, kulla yaumin, a kowane yini, khamsa marratin, so biyar a jere. To fama tarawna zalika yubqi min daranihi, shin kuna ganin cewa za a samu sauran datti a jikinsa? A ƙofar gidanka akwai ƙorama tana hucewa, ita ma sallah ta lokaci guda biyar, to tuzhiba adh-dhunuba, tana tafiyar da zunuban bawa, kama yuzhibul ma'u daran, kamar yadda kaga ruwa iya tafiyar da dauda, to haka salloli idan sun kyautatu na lokaci guda biyar suke tsabtace bawa ya zamanto fari kal, babu wanda ce a jikinsa. A wata ruwaya ma yamhu Allahu bihin al-khataya, yamhu Allahu bihi al-khataya, Allah ya halarto masa maktubatun tafarilla, fa yuhsinu wudu'aha, ya kyautata wannan arwallar ta wannan sallah, wa khushu'aha, ya kyautata kaskantar da kai a cikin sallah, babu tunanin abun duniya a cikin sallanka, babu tunanin ya zaka gyara kasuwancinka a cikin sallanka, babu komi a cikin zuciyanka in banda halarto da girman Allah. Shine wa khushu'aha wa ruku'aha, ka kyautata ruku'inka, ayi ruku'i mai kyau, a nutsu, ayi subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi so uku a mafi karanci, ko kuma subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, ko ka karanta wannan addu'a. A sujada ma ka kiyaye tasbihi subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ko subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, ko kuma allahumma ighfir li dhanbi kullahu dikkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu, da sauran azkar da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk a yayin da mutum ya kiyaye irin waɗannan ababan a cikin sallah, to kanat kaffaratun lima qablaha min az-zunubi, tana kasancewa abin kankare zunubai game da abin da ke ainihin gabaninta na daga ainihin salloli. Malam yu'ta kabira, matuƙar mutum bai je wa babban laifi ba, wa zalika dahru kullahu, kuma haka mutum za a yi ta bashi har rayuwar shi ta ƙare. In kai sallar azhar, to yin azhar zuwa azhar, to daga azhar zuwa la'asar, to abin da ke tsakanin azhar da la'asar in ka kyauta sallah, to duka wannan abin ya goge. Daga la'asar zuwa magariba duk abin da ka aikata na ƙananan zunubai an goge, amma mutum mai idan ya nisanci manya-manyan laifuka, to dama kuma ai manyan laifuka ba naka ba ne ba, saboda me yasa? Dama inna salata tanha anil fahsha'i, ko an kare gurin kenan. Allah ya sallar nan mu bincike kanmu, akwai matsala. Duk a yayin da ka kana aikata wasu miyagun ayyuka, to ka je ka binciki sallar ka, akwai matsala. Almadatu thaniya, ɓangare na biyu, fi taksimi salati ila fardin wa sunnatin wa naflin, game da karkasa sallah, akwai sallar farilla, akwai sallah da ta amsa suna sunna, akwai sallar da ta amsa suna nafila. Sai ce alfardu, sallar farilla, ga su malam zai kawo mana. Yace alfardu min as-salati huwa as-salawatul khams, salloli na farilla wanda su ne wajibi ga bawa, to su ne salloli guda biyar. Akwai az-zuhur, sallar azhar farilla ce, wal asr da la'asar, wal maghrib da magriba, wal isha da isha, was subh da sallar asubahi. Li qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda faɗan manzon rahama tsira da abincin Allah su karta bata a gare shi, khamsu salawatin Katabahunna Allahu ala al-ibadi, salloli na lokaci guda biyar Allah ya wajabta su ga bayinsa. Man ata bihinna, duk wanda ya zo da waɗannan salloli na lokaci guda biyar, lam yudayya minhunna shay'an, da ɗai bai tozarta ko ɗaya daga cikin waɗannan salloli guda biyar ba, istighfafan, saboda wulakantawa, bi haqqihinna, absa haƙƙin waɗannan sallolin, to kana lahu inda Allahi ahdun, to iya da wani cikakken alkawari a gun Allah, an yudkhilahu aljanna, zai shigar da shi aljanna. Allahu akbar. Duk wanda ya tarar da Allah bai wulaƙanta waɗannan salloli guda biyar ba, to Allah ya ɗauki alkawari zai shigar da shi aljanna. Malam tu'ta kabira, matuƙar mutum bai je wa wani babban laifi ba, irin zina, shan giya da abin da ya gabata. Wa zalika malika cewa a nan gurin kenan falaisa yake cewa, amma wa man lam ya'ti bihinna, duk wanda bai zo da waɗannan salloli guda biyar ba, to falaisa lahu inda Allah ahdun, to ko bai da alkawari na Allah a tare da Allah, babu garanti a gun Allah. In sha'a azabahu, idan Allah ya ga dama ya masa azaba, wa in sha'a ghafara lahu, idan ya ga dama ya gafarta masa, idan ya ji da tauhidi, to wannan kuma aikin Allah ne, amma dai baka da garanti. Amma duk wanda ya kiyaye sallah bai wulaƙanta ta ba, yayi ta da kyau, to kaga wannan iya da garanti a gun Allah. Shi yasa a nan gurin kun ga bayani na manzon Allah ya riga yayi bayani. Kaga wanda ake sallah zai diba ya ga waye kiraye shi ɗauki waya, kaga ai ba a zancen sa, akwai wulaƙanta sallah, ba sai an faɗa ba. Wanda za a zo masallaci ya zo, amma za a kira shi akan wani kasuwanci, shi bai riga ya shiga sallah ba, amma sai ya ga wani kira ne mai mahimmanci akan wani kasuwanci, maimakon ya ce shi bawan Allah sallah za mu yi, amma sai ya keɓance yana waya da wannan bawan Allah har a yi raka'a ɗaya, har wani a yi raka'a biyu, kai wani ma har sai an ƙara sallar iya waya. Kaga wannan akwai wulaƙanta addinin Allah game da mai irin wannan. Domin na tabbata ba yanda za a yi a ce ga motar shugaban ƙasa ta yi fakin ta laralanci, an ce shigo, wani a duk duniya ya kiraye ka ce a'a ina zuwa shugaban ƙasa, haka mu zai yi ba. To kuma wane ne in ana zancen Allah, waye shugaban ƙasa kuma? Ba zancen shugaban ƙasa idan ana zancen Allah. Allah ya yi kira, babu wani kiran da za mu karɓa sai na Allah. Kenan mutum sai ya tsaya ya gaya wa wannan bawan Allah gaskiya, bawan Allah ina ta jiran kiranka sati ɗaya sati biyu, to Allah saka maka alkhairi, amma kuma kiranka ya ci karo da lokacin sallah. To in mutumin kirki ne zai ce eh tabbas ka je ka yi sallah. In mutumin banza ne to Allah ya raba ka da sharrin sa ai. So da yawa mutane suna manta Allah a cikin al'amarin su. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar abu dan Allah, kai duk wanda ya tsoraci Allah akan wani al'amari, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya tsoraci Allah, wallahi sai Allah ya sanya masa mafita a cikin rayuwarsa. Da yake nan kakka ji tsoron wani mutum a duniya akan haƙƙin Allah, ka tsaya ka ruguza aikin Allah ko haƙƙin Allah saboda ka yarda shi, sai ka yi asara, sai ka yi nadama a rayuwanka. To wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa a wannan hadisi. Malam sai yake cewa as-sunna, sai salloli na sunna. As-sunnatu wa raghibatul fajr, akwai raka'atan al-fajr, shine abun kwadayin lada, shine raka'atan al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ka rasa komai a duniya, idan ka samu raka'a biyu kafin a yi sallar asubahi kada ka yi bakin ciki, saboda tafi duniya da abin da ke cikinta. Sannan daga cikin salloli masu albarka da alkhairi akwai wal idani, akwai sallar idi guda biyu. Akwai alkusuf, akwai sallar kisfewar rana da wata. Idan rana ta shiga matsala sallah ake yi, idan wata ya shiga matsala sallah ake yi. Wal istisqa, akwai sallah, akwai gaisuwar masallaci. To wannan ita ma sunna ce tabbatacciya daga manzon Allah. War rawatib, akwai salloli da suke bibiye ma'al fara'idi, tare da salloli na farilla. Raka'a huɗu kafin azahar, huɗu bayanta ya tabbata. Raka'a biyu kafin azahar, huɗu bayanta ya tabbata. Raka'a biyu kafin azahar, biyu bayanta ya tabbata.
Raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha'i, raka'a biyu kafin sallar asubahi. To duk wanda ya kiyaye waɗannan salloli, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. To kuma ya tabbata kuma manzon Allah ce Allah ya ji kan mutunan da ya raka'a huɗu kafin sallar la'asar. Shi wani kuma hadisin daban ne yake magana akan fadla na ɓangaren yin sallar nafila. Sannan ma da yake cewa wa raka'atani ba'da al-wudu, akwai raka'a guda biyu bayan arwalla. Ita ma wannan sunna manzo Allah ce, ba kowa yake yin ta ba a yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Bilal, na ji ƙaran takun takalminka a cikin aljanna, wani abu ne kake aikatawa na aikin alkhairi? Yace iya abin da zan iya hangowa ma'aikin Allah shine babu wata arwalla da zan yi, sawa'un a sa'o'in dare ko yini, to sai na yi raka'a biyu, shine sunnan nan ta arwalla. Sai maza ce baban zaba wannan ita ce ta saka wannan, ta kai ka ga zuwa ga wannan daraja. Shi yasa wannan sunna ce mai ƙarfi. Wa salatu duha, akwai sallar hantsi, ita kuma tana kamawa ne tun bayan fadawar rana da minti 15 har zuwa lokacin da rana za ta zo tsakiyar sama, to ta tsaye ta tsaya. Kenan a kaddara zuwa ƙarfe 12 da 'yan mintuna kaga rana ta zo tsakiyar sama, to salatu duha ta kare. Amma tun daga fitowar rana gwargwadon minti 15 har zuwa wannan lokacin, to ana iya yin salatu duha. Ita ma salatul awwabin ce, sallah ce mai albarka da alkhairi. Wattarawih, da kuma sallah ta hutu, an ce bata kai waɗancan sunonin ƙarfi ba. Abu na gaba akwai annaflu, akwai kuma salloli na nafila. Annaflu huwa, sallolin nafila su ne ma adas sunanil mu'akkada, idan ka hudda waɗancan sunnoni masu ƙarfi, wa ghairul mu'akkada, da waɗancan sunnonan da waɗansu suke cewa ba su da ƙarfin irin waɗancan, to ma kana min salatin mutlaqatin bilailin aw naharin, shine sallan da ta zamanto sallah ce sakakkiya, sawa'un a lokacin dare ko yini. Shi yasa a lokacin da ba a hana sallah ba, kace zaka yi sallolinka nafi, sallar nafilfilinka ko da raka'a nawa ce, ba na ce me ka zo da haramci. Haka lokacin bayan sallar magariba ko lokacin isha'i, dan adam idan ya ce zai duka ya ma Allah sallah, ba za ka hana shi ba. To wannan su ne nafilfilin da suka zama to mutlaka, a sake suke. To zuwa mu da ake ayi na manzon Allah da ya koyan ma shine ake fama a yanzu. Malam sai yake cewa al-maddatu ath-thalitha, ɓangare na uku, fi shuruti sala, game da sharuɗin sallah. Shurutu wujubiha wa hiya, malaki cewa sharuɗan wajibtuwar sallah, malaki cewa su ne, malaki cewa shurutu wujubiha, sharuɗin ainihin wajibtuwar sallah, wa hiya su ne: awwalan, na farko, al-islam, wajibi ne mai sallah ya zamanto musulmi ne. Fala tajibu ala kafirin, sallah ba ta zama wajibi ga kafiri. Idh taqaddumu shahadataini shartun fil amri bis salati, domin gabatar da shaidawa guda biyu, shaidawa babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, da shaidawa Annabi Muhammad ma'aiki na Allah, to wannan sharadi ne game da ainihin umarni game da yin sallah. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, umirtu an uqatila nasa, an umarce ni na yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abun bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, sai sun shaida Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne, wa yuqimu sala, su tsere sallah, wa yu'tu zakka, su ba da zakka. Ma'ana sallah bata zama wajibi ga kafiri ba, amma kuma gobe kiyama sai Allah ya tambaye shi, saboda Allah ce ma salakakum fi saqar, za su qalu lam nakum minal musallina. Kuma kafire ne fa. To shi ne malamin cewa ai al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shara'i, kafirai sai an tambaye su game da rassun addini. Din da yake tushen addini shine shaidawa babu abun bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, da Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne, shi yasa su wuta. To sai an ce ya aka baka sallah azhar ba, me yasa baka yi la'asar ba? Sai an tambaye su wannan, saboda ga aya ta Alqur'ani. Shi yasa wallahi idan mutum ya ji da kafirci ya shiga uku gaban Allah. Malam sai yake cewa wali qawlihi li Mu'adh, saboda faɗan manzon Allah sallama game da Mu'adh, fad'uhum Fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illallah, ka kira su akan su shaida babu abun bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, su shaida annabi Muhammad ma'aiki ne na Allah. Fa in ata'u laka bidhalika, idan su maka biyayya akan haka, to fa akhbirhum, ba su labari, anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, gaya musu cewa lalle Allah ya farlanta musu salloli na lokaci guda biyar a kowane dare da yini. Ashe sai an san tauhidi ake zuwa ga sallah. Duk in na zo nan gaba sai na ƙara tunatar da 'yan uwa. Mu a nan ƙasar Hausa mun tarbiyyantu akan duk a yayin da mutum zai je ya nemi ilimi na addini sai ya ɗauki ƙawa'idi a matakin farko. Idan ya ƙara gaba ya ɗauki littafi na Abdurrahman, ƙara gaba ya ɗauki littafi na Irshadus Salik ko kuma Askari, yana gaba ya yi irin su ɓangaren abin da shahi Ibn Ashir da Ibn Rushd da irin ɓangaren abin da ya shahi ya je har zuwa Aqrabul Masalik, ya je zuwa ga ainihin Lawal Lasani. Amma a rayuwarsa bai taɓa karanta tauhidi ba, bai taɓa sanya littafin tauhidi a gabansa ba, kuma ya zama malami a ɓangaren sallah da azumi da zakka da hajji, amma asalin abin da Allah ya aiko manzannin Allah da shi bai sani ba. Tauhidin shi ya tsaya albaqa'u wal qidamu wal mukhalafatu as-sami'u al-basiru da sauransu, anan ne tauhidinsa kawai ya tsaya. Amma ayoyin da suke magana akan sanin girman Allah da sanin haƙoƙi na Allah da sanin cewa kaza in kayi shi tauhidi kai, kaza in kayi shi shirka kai ga Allah, to wannan kwata-kwata bai san su ba. Shi yasa zaka gani ma yana cewa su suna cin albarkacin makaranta. Za a kawo abin yanka da zummar wai Allah aka roƙa, amma za a ce bismil jinni. To wannan shine matsalar mu a nan ƙasar Hausa. Kuma ma sai aka ɗauki abin ma a matsayin cewa shi karatun tauhidin ma wai karatu ne na rena malamai. Ka san shaidan fa ba zai taɓa yarda ba ya barka ka tabbatar da babi na tauhidi, saboda ya san babin tauhidi shine asali. Ya san cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ya san faɗin Allah, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ya san wannan ayar. Allah ya yi wahayi zuwa gare ka ya kai annabi Muhammad, wahayin da ya yi wa sauran annabawan da suka gabace ka. Sharɗin Allah shine wallahi idan za ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba waninsa, idan za ka yi wa Allah shirka, to la yahbatanna amaluka, duka ayyukanka za su ruguje. Duk irin sallolinka da zakkanka da hajjinka da umararka, idan ka je gaban Allah kana shirka ga Allah, kai ɗan wuta ne. In ka shiga ko ba za ka ƙara hutawa ba. To shine babban bala'in da shedan ya zo ya yi saƙa a ƙasar Hausa. Kuma wallahi sai wanda Allah ya fahimtar da shi zai gane. Kuma yaƙar abin suke ƙwarai da gaske, sai su ce maka in kai karatun tauhidi to ka rabu da malamanka. Haka suke gaya maka, suka ce a haka ne mu gaskiya, dole ka je ka nemi gaskiya, dole ka san addinin da manzon Allah ya shekara 13 a kansa a garin Makka, ba a fallanta sallah ko azumi ko zakka ba, sai ma sallan a ƙarshen kusan hijirar manzon Allah aka fallanta ta. To shi yasa ƴan uwa musulmi, wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gare mu. Ba na sha baku labarin ba, ɗalibin ƙur'anin da yake ɗaukar alƙur'ani a gaban malami ba, ana darasu daga an zo wata aya sai a ce to fara'u kenan, in ka karanta ta ka gama ta da jinin al'ada ka raba arme har abada. Ana yi daga an zo wani guri a ce duk wanda yake so ya ma mace magani har abada ko kashi yake ba ta ba za ta yi gidansu ba, to ya rubuta wannan aya ya gama da likafani kaza, ya kai makabarta ya binne kaza. Me ya ka haka? Malamin Qur'ani ya karanta ko kuma ya karanci fiqhu ma in ya karanta, amma bai san tauhidi ba. Inda ya san tauhidi to ya san cewa sihiri yake koyawa almajiransa. To din ƙasar Hausa ana wannan. Yaro kafin gardi ya zamanto yayi takharruji daga makaranta, iya da kundin sihirinsa a hannunsa. Ya samu tilawa shikenan sai ya je share guda ya zama boka.
Ba shi ba ne ba, ba sai a hankali ba. Shi yasa wallahi a babin tauhidi sai an komo an gyara a wannan ɓangaren. Malam sai yake cewa annaflu su ne waɗannan ababe mun karanta su, muke cewa shurutu wujubiha, muna kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Ka sanar da su cewa lalle Allah ya farlanta musu sallolin lokaci guda biyar a kowane dare da yini. Abu na biyu daga cikin sharaɗin wajibtuwar sallah, malaci al'aqlu, wajibi ne mutum ya zama to mai hankali ne. Fala tajibu salatu ala majnunin, sallah ba ta zama wajibi ga mahaukaci. Mahaukaci idan aka ga mahaukaci ba za a game da ƙaramin yaro hatta ya hatalima, har sai idan ya balaga. Wa anil majnun, ma'ana yayi mafarki shine alaman balaga kenan. Wa anil majnun, an doke alkalami game da mahaukaci hatta ya akila, har sai hankalinsa ya dawo masa. Abu na uku albulugh, sai mutum ya zama ya balaga sallah take zama wajibi a gare shi, amma dai ana umartar sa kamar yadda malam zai bayani kafin ya balagar. Fala tajibu ala sabiyyin, sallah ba ta zama wajibi ga ƙaramin yaro hatta yahtalima, har sai ya kai munzalin mafarki. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa anis sabiy hatta yahtalima, sallah ta sauka ga ƙaramin yaro har sai ya kai munzalin mafarki ya balaga. Ghaira annahu yu'maru biha, sai dai ana umartar ƙaramin yaro game da yin sallah. Wa yusalliha, kuma ya sallace ta istihbaban, wannan mustahabi ne. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadan manzo sallama, muru auladakum bis salati, ko umarci ƴaƴanku game da yin sallah, wa hum abna'u sab'i sinina, tun suna ƴan shekara 7, sai da ya girma da wuya iya yin ta. To shi yasa ake so yaro tun iya ɗan shekara 7 ka sa masa son sallar, kuma ka gaya masa ba kai ba ne kake, ba kai ba ne ake ma, a'a mahalicci na wanda ya halicce ni, wanda nake tsoro shine ake wa wannan sallar. Kuma isa samu ne ma yaron irin wannan a kai shi makabarta, a shi kaga nan duka mutane ne ana abun ne, an mutane ne, kai ma nan za ka kaka abun ne ka wanda yake kawo mutane nan shine ake yi wannan sallar. Wallahi iya daga cikin abin da aka rasa na tarbiyya a yau shine yawa yau uwaye aihuwa suke amma ba su da lokacin tarbiyya. Mahaifi bai da lokacin da zai zauna da ɗansa ya gaya masa ya san Allah, ya san girman Allah, ya san aikin Allah. Sai zama to yaran sun tashi sun zama hatsabi bai a cikin mutane. To kaga duk a yayin da yaro aka ce ka je masallaci sai ya tuno makabarta, a guje zai ɗauki buta sai ya je ya arwalla. Ka ce masa kuma a nan gurin wasu suna nan an buɗe masu babban guri cikin ni'ima suke, wasu kuma sun ƙi sallah, sai ana masu azaba. Ko ba ƙarya ka faɗa ba, gaskiya ne. Sai yaron ya ringa ji a jikinsa. To tun iya ɗan ƙaramin nan fondasiyon in imani in ya zauna, wallahi har rayuwar shi ta ƙare ba zai wasa da sallah ba. Mu mun ga ai yanda uwayenmu suka tsaya suka jajirce, ai an sani a da za ga ɗan ƙaramin yaro har sallah asubahi ba a barin shi, kana karkarwar sanyi, kuma a zamanin da kayan kirkewa baka da, amma mahaifinka sai ya jayo ka ya kaka masallaci, kuma ana ƙare sallar magariba mahaifi sai ya jiyo ya gani waye bai zo masallaci ba, kuma an koma gida kashi zaka sha. Amma za ga mahaifi ƴaƴansa sun balaga suna shan shayi a ƙofar gida, zai je masallaci ya je sai ya sallah, ya san su sallah ba kuma ya dawo suna shan shayi, ya ce in fireme ya ƙare a miƙo mini. Ai dole a samu matsala mala. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, amma ya zama to an yi sakaci akai, dole a samu matsala ƴan uwa musulmi. To duk aihuwa ce ake babu lokacin tarbiyya. To don haka wallahi ƴan uwa game da abin da ya shahi sallah sai an tsaya akan yara. Wa yusalliha istihbaban, maliki cewa yaro ƙarami zai yi sallah ne istihbaban a matsayin mustahabi, ne kaulihi sallama, saboda faɗan maza sallama, muru auladakum, ko umarci ƴaƴanku bis salati game da yin sallah, wa hum abna'u sab'i sinina, tun suna in shekara 7. Wadribuhum alaiha, idan yaro ya cije a ce yi sallah ya ki har ya kai 10, to so ke kangara ko, to ku dan da ke su akai, wa hum abna'u ashri, idan sun kai shekara 10. Wa farriqu bainahum fil madaji, sannan kuma ku raba tsakankanin maza daban gurin kwanciya, mata daban ɓangaren kwanciya. Abu na huɗu, dukhulu waqtiha, shigar lokacin sallah.
Fala tajibu salatun qabla dukhuli waqtiha, sallah ba ta zama wajibi ga mutum kafin lokacin ta shiga. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah ta kasance ga mummunai kitaban, wani abun wajabtawa ne, mawqutan kuma abun yi wa lokaci. Kamar mutum misali ne, mutum ya ce kai jiyan nan na gaji, ko kuma yau in nan na gaji, gobe so nake in sha magani na yi ta bacci ba zan tashi ba sai kusan fadawar rana, to bari in ma Allah sallolinsa, ka yi asuba, ka yi azahar, ka yi la'asar. Haka ba zai yi a shari'a musulunci ba, saboda tana da lokacinta, sai idan lokacin yayi za a yi ta. Kaga nan zaka tausaya wa masu bulaguro a mota irin Rumbo, Sonitra, STM, karhe 4 dare za a tashi, kaga mutum yayi sallar shi ta asubahi, kayi sallah ba za a karɓa ba, wannan ba sallah kai ba. Alqur'ani sallah wani abu ne wanda ya zamanto abun farlantawa kuma abun yi wa lokaci. Ai zatu waqtin muhaddad, ita sallah wata aba ce ma'abuciyar lokaci abin iyakancewa. Wali anna Jibrila nazala, domin mala'ika Jibril ya sauko wa manzon Allah, fa'allama annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya sanar da manzon Allah tsira da amincin Allah su karta bata a gare shi awqatas sala, lokacin da sallah. Fa qala lahu, sai manzon Allah ya ce wa mala'ika ya ce wa manzon Allah da ya zo ya kawo manzon ziyara, kadiba bayan an farlanta sallah, wa aqimu salata wa atu zakka, inna salata kanat alal mu'minina kitab mawquta. Shi yasa kaga da wannan ka rubuta duk wannan Kalakato waɗannan ababan na lokacin yare sallah, Qur'ani bai zo da su daki daki ba, amma mala'ika da kansa ya zo domin ya gwada manzo Allah ga lokacin azhar, manzon Allah a lokacin da rana ta gushe daga tsakiyar sama. Thumma ja'ahu al-asra, sannan sai lokacin la'asar sai ya ƙara dawowa gun manzon Allah, fa qala, sai ya ce qum fa salli, tashi kai sallar la'asar. Fa sallal asra, manzon Allah yayi sallar la'asar hina sara dhillu kulli shay'in mithlahu, a yayin da inuwar komai ta kai daidai tsawon sa. Thumma ja'ahu al-maghrib, sannan ya ƙara zo masa a sallar magriba dai, fa qala, ya ce wa manzon Allah qum fa sallihi, tashi kai sallar magriba. Fa sallal magriba, manzon Allah yayi sallar magriba hina wajabat ash-shams, a lokacin da rana ta fada, tana fadawa sai ga mala'ika ya zo ya ce tashi kai magriba. Thumma ja'ahu al-isha, sannan ya ƙara da masa a lokacin isha'i, fa qala, sai mala'ika Jibril alayhi salam ya ce wa manzon Allah qum fa sallihi, tashi kai sallar isha'i. Fa sallar isha, manzon Allah yayi sallar isha'i hina ghaba shafaq, a yayin da wannan ainihin jajajaja shine ake ce ma ainihin hantsin gauro, a yayin da jajajaja da yake yin kingi bayan fadawar rana yayi, manzo Allah tashi kai sallar ainihin isha'i, sallar isha'i ko. Thumma ja'ahu al-fajr, sannan manzo Allah ya zo, sannan mala'ika ya ƙara dawo manzo Allah a yayin da al-fajr na gaskiya ya keto, sai ya zo fa qala, ya ce qum fa sallihi, tashi kai sallar asubahi. Fa salla, sai manzon Allah yayi sallah hina baraka al-fajr, a lokacin da al-fajr ya keto kai tsaye sai manzo Allah yayi sallar ainihin asubahi, ba ƙari ba. Thumma ja'ahu min al-ghadi, sannan kuma washe gari kuma sai ya ƙara dawowa domin a nuna masa cewa kuma sallan ma kanta tana da lokaci guda biyu. Akwai lokaci na mi, akwai lokaci wanda ya zama to ikhtiyari, mafi zabi, kai yanzu ka bar ikhtiyari zaɓaɓɓen. Ya zo masa a lokacin sallar azhar, fa qala, ya ce qum fa sallihi, tashi kai azhar. Fa salla dhuhra, manzo Allah ya salla azhar hina sara dhillu kulli shay'in mithlahu, a yayin da inuwar komai ta kai tsawon sa, kenan a lokacin da sallar la'asar, lokacin sallar la'asar ya kusa shiga. Thumma ja'ahu al-asra, sannan ya ƙara zo masa a sallar la'asar kuma, fa qala, ya ce mishi qum fa sallihi, tashi kai sallah. Fa salla al-asra, sai sallar la'asar hina sara dhillu kulli shay'in mislihi, a yayin da inuwar komai ta kai kwatankwacin sa so biyu. Thumma ja'ahu al-maghriba, sannan ya ƙara zo masa a magriba waqtan wahida, shi kuma lokaci ne guda ɗaya, tana fadawa ba ta lokaci na biyu. Lam yazul anhu, bai gushe ba a gun manzon Allah. Thumma ja'ahu al-isha, sannan ma'ana lam yazul anhu, bai gushe a wannan lokacin ba na fadawar rana. Thumma ja'ahu al-isha, ya ƙara da masa a lokacin sallar isha'i hina zahaba nisful layl, a yayin da kusan rabin dare ya tafi. Aw qala thuluthul layl, ko kuma ɗayan kashi uku na dare, kamar irin 11. Manzo Allah ya zo masa 11 na dare.
Fa sallar isha, sai sallar isha'i. Thumma ja'ahu hina asfara jiddan, sannan sai ƙara zo manzon Allah a yayin da alfijir yayi kai ya gushe, har rana ta kusa gaba da hutowa, ma'ana sahiya ta yi amma rana ba ta rige ta huto ba, sai ya sake zo manzon Allah a irin wannan lokacin. Fa qala, sai manzon Allah ce, ya ce wa manzon Allah: qum fa sallihi, tashi kai sallah. Fa sallal fajr, sai sallar alfajr, sallar subahi. Thumma qala, sai ce: ma baina hadaini waqtun, ya ce tsakankanin waɗannan lokutan da na jiya da na yau, to su ne lokutan sallah. To shikenan wani sai ce a ai mun samu sauƙi. To shikenan kuma sai ka kobo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma hadisin da manzon Allah ne: ayyul a'mali ahabbu ila Allah? As-salatu fi awwali waqtiha. Wani aiki ne Allah ya fi so bawa ya tsayo a kai? Aka tambaye manzon Allah. Manzon Allah ce yin sallah a farkon lokacinta. Shi yasa Ahlus sunna ku gode wa Allah, taimako ne na Allah. Mun tabbaka abin da manzon Allah ya ce shi Allah ya fi so. Sannan wani abun mamaki, ‘yan uwa musulmi, masu cewa sallar azahar kada a biya ‘yan izala, kada a biya wannan masu cewa Ahlus sunna ne, su suna yin sallah ƙarfe 12:30, 12:40, 12:50, ƙarfe 1. Kakku biya su, azahar sai an yi kai ƙarfe 2 cicif. Wani masallacin ma idan aka rigai aka zo saura minti 2, limamin in ya shigo sai ya ce ayi nafila, ayi nafila, saura minti 2, sai ta cike cif suke yin sallah. Dan Allah, nan da wata ɗaya ko biyu da ya gabata, magariba ma ce isha'i abin da ta zubda ya kai mi ya yi awa. Amma ka yarda sallar magariba rana tana canzawa, ka yarda cewa sallar isha'i tana canzawa, amma ka ce wai azhar ba ta canzawa, wallahi kai ka sa akwai jahilci a cikin harkanka. Saboda ita wannan rana ita ce Allah ya sakhare mana ita, kuma da ita manzon Allah ya alakantar da mu. Kuma kai da kai cewa wai an zo da sabon addini saboda ana sallah 12:30 ko da 40, kana cewa an zo da sabon abu, to kai ka zo da sabon abu, saboda manzon Allah bai san agogo a rayuwarsa ba. In kuma kana da hadisi ko na ƙarya inda manzon Allah ya ɗaura agogo ko kuma ya san agogo, ka kawo. Balle ka ce sai ƙarhe 2 za a yi sallah. Da haka abin da ya tabbata, manzo Allah ya alakantar da mu a zawar da la'asar ana koyi ne rana yaya take. Kuma yanzu dan Allah gobe ka zo ka ɗauki wannan aikin na baka shi, 12:40, ka zo ka ɗaga kanka sama ka ga rana yana take, nisan da take daga tsakiyar sama sai ya baka mamaki. 12:40, ƙarfe 1, to balle haka kai ta ƙarfe 2. Kuma abun mamaki, la'asar kuma ya ce to tunda su kuma suna sikuto, bar mu yi ta ƙarfe 3:20. Akwai masu sallah la'asar ƙarfe 3:20, kuma azhar ƙarfe 2 suka yi ta. Abu ya zama ra'ayi a addini. To asubahi ya take komawa? Ka gani ita ma ana yin ta wataran 5 ba wani abu, akwai ana yin ta bi kusan 6 ba minti 10, har akai 6. Kayar ita ma tana canzawa, amma ka ce azhar ce kadai ba ta canzawa a duniya, ba ka yi adalci ba. To shi sa addinin Allah duk a yayin da aka bar asali, aka bar karantawa manzo Allah, to za a shiga cikin son zuciya da ina gani. Sai ma da ce abu na biyar, annaqa'u min damayil haidi wan nifasi. Mutum ya zamanto kuma ya tsabtace daga jinin haihu, ma'ana mace ta zamanto ta tsarkaka daga jini na ɓangaren jinin al'ada da kuma jini na haihuwa. To fala tajibu salatu ala ha'idin, sallah ba ta zama wajibi ga macen da take ainihin jinin al'ada. Duk macen da take jinin al'ada to babu zancen ta yi sallah. Shi ma wannan ba za ka same shi ba a cikin Alqur'ani. Qur'ani da Allah ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa. Saboda in ka ce me yasa bisu sallah suna jinin al'ada, to zaka kama shi, saboda a Qur'ani babu wannan bayanin. To sai ya ce so ku ringa yin sallah. To kai ma an ce ka kaurace wa matanka, to ina ga kuma Ubangiji ɓangaren ibada. Shi yasa matan ƴan Kala Kato aiki ya same su, suna jinin al'ada sai sun yi sallah, sai sun yi azumi. Kuma haka suke yi a yanzu haka.
Yasa ai duk wai haka mai irin wannan wai za a zo a haɗu wai addini ɗaya ake kai. Ta tsarkaka daga jini na haihuwa, fala tajibu salatu ala ha'idin, sallah ba ta zama wajibi ga macen da take jinin al'ada, wala ala nufasa'a, haka sallah ba ta zama wajibi ga macen da take jini na haihuwa, hatta tatuhura, har sai su bin sun tsarkaka. Li kaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda fadar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idza aqbalat haidatuki faturki salat. Kaga dalili mu da muke da shi a sunna, duk a yayin da jinin al'adan ki ya fuskanto ki to ki bar sallah. Kun ga mun samu dalili nan za mu tsaya da fata abu da ka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya sa mu talla akai, amma da muka yi kuskure ko tuntuɓa hajji fata Allah gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.
Kamar sallah.
Na'am.
Lokacin azhar yana shiga kamar 12:40.
Na'am.
Shi kenan sai mutum ya ce a mun ƙarfe 2 ne.
Na'am.
Muke yin sallah, mu yanzu kuma yi sallah.
Na'am.
Kafin ƙarfe 2 ta yi sai Shi ana
Na'am. Ana bin shi sallah bai taso ba. Akwai masu faɗin cewa ana bin mutum sallah, amma zan cewa fi inganci ba a bin shi sallah. Yawwa, har sai idan wannan lokaci ya shiga wanda mala'ika ya zo na biyu, a lokaci na biyu da ya zo manzon Allah, domin ya ce tsakankaninsa duka lokaci ne. Sai dai a ɓangaren shari'ar musulunci duk a yayin da Allah ya umarni akan al'amari, to ana so mutum mai fastabiqul khairat, ka yi gaugawa ka aikata wannan alkhairin, saboda kaga akwai yiwuwa a ce mai wallahi yayi sallan kenan Allah ya kawo rayuwa. To kuma iya daga cikin alamatu husnul khatima, kayi wani aiki babba irin sallah Allah ya karɓi rayuwa. To ina a ce wallahi ko a zuhur bai ba,